Arna fa sun gano hada yau babu Lata ba Uzza. Gaba da gaba.
Oki fare ki.
Dama a tsaya a bana.
Eh, ba za ka tsaya amma ba yadda za a yi.
Advance! Advance! A haba, zango ka bari mu je ofis mu bari. Ina mai kyamara, zo ka sa mana. Ina masu kyamaran ne, ku zo da Allah, ga wuri yana jawabi. Ku matso.
Ismail, ɗan kanka kaɗan.
Lalata mana tarbiyya na muka sa kai arewacin Najeriya. Haka ci gaba da aikin Operation Kau da Baɗala nasara ce ga dukkan al'ummar Najeriya.
Mun yi ba nan aka juya sai mutum.
Muna godiya ga
Give way, hanya!
ICT nawa na ce to da ICT ba. Yara ku kare kunga da Allah saboda Allah.
Da ku da ku Allah ku
Ga kan wanda ya hau. Kan wanda ya hau. Kan wanda ya hau.
Kai ma kai mana aiki ana kai kawo sama, kai ma kai mana aiki ana, kai ma kai mana aiki ana.
Na wannan ba ya buɗe nan ba? Nan ba.
Shi ne ai muka kana da.
To kun ga kuna ji na? Kaga, chairman, ku ne masu
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ai mai girma DG hanya, a buɗe masa hanya ya hau.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وسلم.
Zai press conference.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Akwai DG Press, a bashi yawo, Darakta Janar na Press na gidan gwamnati. Allahu Akbar!
Eh, dama cikin conference. Amma da akwai AC ma. Allah Anas, akaram kallahu.
إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan miƙa godiya ga Allah da salati ga manzon Allah, duk wanda ya ji daɗin wannan sulhu da aka yi shi Allahu Akbar. Duk wanda ya farin ciki da dawowa Kwamanda Janar ya ce Allahu Akbar. Duk wanda ya ji daɗin alƙawarorin da gwamna ya Abba Kabir Yusuf ya ce Allahu Akbar. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qul mutu bi ghaizikum. Dan bakin ciki sai ya mutu. Wannan abu an fara shi kuma an dinga yi kenan. Da izinin Ubangiji, Operation Kau da Badala ya zo ya zauna. Da izinin Ubangiji, Operation Kau da Badala ba za mu daina ba. Hizba a ciki za mu Hizba a kan za mu insha Allah ran tashin alkiyama za mu tashi a Hizba.
Ba ya san zai press conference. Wannan ma
Mai girma babban kwamanda janar na Hizba na jihar Kano, a Sheikh Al-Imam Aminu Ibrahim Daurawa, mai girma babban kwamanda janar na jihar Katsina, ku gano abin ba kawai Kano ba ne ba, ga kwamanda janar Abu Ammar tun daga Katsina ya zo saboda ya nuna wannan solidarity din. Mai girma DG na hukumar Hizba, mai girma yar uwata DCG Woman Dr. Khadija Dax, daraktoci, ACGs, manya-manyan jami'an gwamnati da suka zo, SASA, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba za mu ɗauki lokaci ba, mun san an zaunu. Duk abin da kuka ji an yi, kawai ku nuna farin cikin ku da kabbara. Ba zan ɓata lokaci ba, zan roƙi babban kwamanda janar na jihar Katsina ya yi magana minti 1, falyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya nuna mana wannan rana. Babu shakka wannan ya nuna ƙarfin addinin Musulunci ga al'umma da kuma yadda al'ummar Najeriya duka gaba ɗaya suka damu da hukumar Hisba. Hukumar Hisba hukuma ce ta Allah, hukuma ce ta aikin Allah. Muna fatan Allah madaukakin sarki duk wanda suke mata kulle-kulle a fili da ɓoye, Allah ya karya su, Allah madaukakin sarki ya kunyata su, Allah ya ɗaukaka hukumar Hisba a duk inda take, ya kuma ba mu nasarar dukkan ayyuka alkhairin da aka tasa gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Minti 1 za mu saurari mai girma DG na Hisba na jihar Kano, falyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ba abin da zan ce, kowa zai ce zai alhamdulillah so uku. Alhamdulillah, Alhamdulillah, alhamdulillah. To aiki alhamdulillah, aiki salamu alaikum. Mun ko za mu ci gaba da aikinmu. Allah ya mana jagora, Allah ya riko da hannayenmu ga baki ɗayanmu, Allah ya kare shi ɗan da ya shigo, Allah ya mana maganinsa, Allah ya mana, Allah kada ya ƙara kawo irin wannan yanayi, Allah kada ya ƙara kawo irin wannan yanayi. Muna godiya gaba ɗaya da kowa da kowa da ya zo wannan guri. Yan jaridu muna da su sun fi guda 100 a nan gurin. Muna godiya a gare su, muna fatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma ina so in amfani da wannan dama kowa ya ce kurunkus, kurunkus. Shikenan, gama da su, sun gama. Salamu alaikum.
Allahu Akbar. Sai yar uwata DCG Dr. Khadija, hijabi tsakanin babbar riga. Allahu Akbar.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وسلم. الله أكبر.
Riji.
Mata, ku ce Hizba da ya mini gyara.
Abba. Abba Dala. Abba Dala.
Shirin Hizba da ya mini gyara ƙarƙashin jagorancin babban kwamanda zai dora.
Abba. Dala.
Dukkanin wata ya kwala jahu za ta zama ya ta gari insha Allah. Allahu Akbar.
Ba maganinta. Ta gama.
Allahu Akbar. Akwai babban darakta janar na gidan gwamnati wanda yake kula da al'amarin jarida, shi ma zai ce Allahu Akbar. Fa ne tafaddal.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah, yau shedan da abokansa a jihar Kano da arewacin Najeriya an take wuyansu kuma an yanka. Ƙarshen shedanci da fitina a jihar Kano ya zo ƙarshe. Farin cikin al'ummar jihar Kano ya ƙara tabbata bisa ga wannan sulhu da ya gudana tsakanin mai girma gwamna da amininsa, ɗan uwansa, malaminsa, abokin aikinsa, a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, babban kwamandan Hizba, Hizba aikin Allah. Yau kafin mu jirga bakin malam, rana ce da aka kawo ƙarshen dukkanin wata baɗala a jihar Kano ta fili da ta ɓoye. Malam, kamar yadda kowa ya sani, ya himmatu akan aikin Allah tun kafin ya zo Hizba da zuwan. Muke kira ga al'ummar jihar Kano cewa a ci gaba da yi wa gwamnatin jihar Kano addu'a, a ci gaba da yi wa mai girma gwamna addu'a, a ci gaba da yi wa Hizba addu'a domin ci gaba da aikin Allah da kawo gyara akan harkokin da suka shafi tarbiyya da kuma zamantakewa al'umma. Na gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi.
Allahu Akbar. Akwai waɗanda Profesa yau, bismillah, yau kuma ke jira. Alhamdulillah. Wato wannan abu idan kun ga inda aka hau sama, aka gangaro, aka sake hawa sama, sai ku ce Allahu Akbar. Waɗanda suka shiga tsakani duniya ba taɓa manta da su ba. Allah sai ya fi mu yabawa, Annabi sai ya fi mu yabawa, mummunai sai sun fi mu yabawa. Akwai Profesa Baba wanda da shi Baban Gida, wanda Muhammad Baban Gida, wanda da su aka ta wannan faɗi sashi. Ga wakilin nan ya zo wanda suke ƙarƙashin Profesa Barodo da su Malam Abdulwahab da ciyaman ɗin gidan nan Shehi Shehi, wanda ga su nan malamai masu albarka, su suka hana idan su bacci dare da rana. To shi sa suka ce a idan su insha Allah babban kwamanda janar zai wannan dawowa. Gashi sun shaida, to za mu bashi minti 1 ya faɗi wani abu. Falle tafaddal.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wannan taruwa namu a wannan wuri yana ƙara tabbatar da ɗaukaka da girma na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yana nuna cewa aikin Hizba aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Da kun san irin mutane daga jihar Kano Daga wajen jihar Kano, daga wajen Najeriya, waɗanda hankalinsu ya tashi a dalilin wannan dambarwa da wato za ku yi mamaki. Amma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tabbatar da daidaito da sulhu domin ɗaukaka addinin Allah. Aikin da Hisba suke yi, wannan yana nuna cewa aiki ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aikinku yana yin kyau, ku ƙara kyautata abin da kuke yi. Kuma wannan yana tabbatar da cewa mai girma gwamna jagora ne wanda yake sauraro, jagora ne wanda yake da kishi na taimakon addinin Musulunci. Kuma wannan yana tabbatar da cewa shi Kwamanda General mutum ne wanda yake da kyakkyawan niyya, yake da jajircewa, yake da manufa mai kyau ta kawo gyara a cikin wannan al'umma. Abin da yake gabanmu cewa ƙalubale ne, ashe mutane suna son aikin da Hisba take yi. ‘Yan Hisba ba ku kaɗai ba ne, ‘yan Hisba Allah na tare da ku, ‘yan Hisba al'umma suna tare da ku. A dalilin haka ne wannan zaure na haɗin kai a tsakanin malamai na jihar Kano suka yi ruwa suka yi tsaki domin tabbatar da cewa an samu daidaito, an samu sulhu a tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano, tsakanin gwamnatin jihar Kano da kuma mai girma ɗan uwanmu Commander General Muhammad Amin Daurawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala muna godiya a gare shi akan wannan. Kada Allah ya maimaita mana irin wannan hali da aka shiga. Allah ya kawo daidaito, Allah ya ƙarfafa aikin Hisba, Allah madaukakin sarki ya albarka. Assalamu alaikum.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sharfaɗi baya nan ko, amma ba na faɗa ko za a yi gaba da gaba. Allahu akbar. Abinda bai kamata na faɗa ba zan faɗa kawai guda ɗaya. Wallahi jiya a gabanmu mai girma gwamna sai da ya hawaye akan shari'ar Musulunci, akan Hizba, kuma akan Commander General. Man ذا الذي رفع السيوف ليرفع اسمك فوق هامات النجوم منارة، كنا جبالا في الجبال وربنا سرنا على موج البحار بحارا، أرواحنا يا رب فوق أكفنا نرجو ثوابك مغنما وجوارا، كنا نرى الأصنام من ذهب فنهدمها ونهدم فوقها الكفار، لو كان غير المسلمين لهذا كنز وحملوا منها الحمر والزيارة، كنا نقدم للسيوف صدورنا لن نخشى يوما قاسم الجبارا. الله أكبر. Za mu saurari mai gayya mai aiki, a Sheikh Al-Imam Commander General Field Marshal, kai gaba ɗaya ma, Sheikh Al-Amin Ibrahim Daurawa, falyatafaddal mashkura.
Ga wani yaro ana rama can Okasha ya shigo zai mana karatu Qur'ani. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun ƙara gode wa Allah. Mai girma gwamnan jihar Kano, wanda Director Press yake wakilta a wajen wannan taro, mai girma Profesa Babangida Muhammad Babangida, wanda yake wakiltar inuwar haɗin kan ƙungiyoyi da malamai ta jihar Kano, girma mataimakin babban kwamanda, da girma darakta na Hisba, da girma Dr. Khadiza mai wakiltar ɓangaren mata a hukumar Hisba, manyan baki, 'yan jarida, 'yan Hisba, masoya addinin Musulunci, kwamandan Hisba na jihar Katsina Abu Ammar Muhammad Amin, wanda ya tattake musamman daga Katsina ya wakilci mai girma gwamnan Katsina a wajen wannan taro na wato wannan rana mai mahimmanci. Wato wannan bayan Allah su Profesa Babangida Muhammad Babangida, ƙarƙashin jagorancin Profesa Muhammad Borodo da Sheikh Abdulwahab Abdallah da Dr. Sa'idu Dukawa, sauran shehi shehi da Injiniya Bashir Hanan, sauran manyan malamai na wannan majalisa, sun yi duk abin da ya kamata malamai su yi. Allah saka musu da alheri. Sun zauna da ni, sun zauna da mai girma gwamna, sannan suka haɗa mu da mai girma gwamna aka zauna. Abin da aka fahimta gaba ɗaya, wasu shaiɗanu ne suka shirya wannan abin.
Su suka ɗauko wannan tsohon bidiyo na wato wata 5 da ya wuce a baya, suka tura wa gwamna, suka ce ga 'yan Hisba suna ta buge mutane, suna ta raɗa mutane. Sun yi haka ne domin su lalata alaƙar gwamna da Hisba, su lalata alaƙar musulunci, su cimma burinsu na a mayar da Kano cibiyar baɗala da auren jinsi da maɗigo da luwaɗi, kamar yadda aka lalata mana sauran jihohin na rashin tsaro. Jihar Katsina muna addu'a kullum Allah ya fitar da ita daga halin da take ciki na lalacewar tsaro. Jihar Zamfara kullum muna mata addu'a Allah ya kawo sauƙi na halin rashin tsaro. Jihar Sokoto haka, da sauran da jihar Niger da sauran jihohinmu na Najeriya da aka hana noma, aka hana kiwo, ake sace mutane, ake fillewa manoma kai. Tattalin arziki ya yi ƙasa, noma ya koma baya. Mu kuma Kano da aka ga cewa wato tsaron har yanzu Allah ya mana albarkarsa, da aka ce to bari a mai da Kano ya zama cibiyar baɗala. Karuwai da 'yan daudu sun mai da Kano matattara. A nan ake so a fara yin auren jinsi, daga nan sai yaɗu a Najeriya. Saboda haka wasu mutane marasa imani su suke son su ga an lalata Hisba, kuma an haɗa ta faɗa da gwamna domin ya zama cewa ya ƙi sauraron mu, ya ƙi kulawa da mu. To a jiya duk an buge waɗannan shaiɗanu. Shaiɗanun mutane, mun fahimci gwamna ashe yana son Hisba, yana ƙaunar Hisba, yana murna da aikin Hisba. Kuma da shaiɗanun nan da suka yi shaiɗanci su lalata Hisba, su ɓata alaƙarta da gwamna, jiya sun ji kunya. Sun ga yadda gwamna ya karɓi malaman nan hannu biyu. Hisba, gwamna ya ce shi ɗan Hisba ne, za a kai masa uniform ɗin Hisba ya sa. Kuma ya ce duk abin da Hisba take buƙata ƙofa a buɗe take. Wallahi yana can Saudiya yana aikin hajji, wani shaidani ya tura masa wannan bidiyon. Kun san ita gwamnati ba za ka gane ta ba sai kana ciki. Gwamna ba zai san me ake a ƙasa ba, mu ba ma mu san me gwamna yake ba. Dole akwai tsaka-tsaki. Abinda za mu tura wa gwamna wasu lokacin sai su makale, abinda gwamna zai turo wasu lokacin sai su makale. Sai ya zama labarin da za a kai masa a kanmu daban, labarin da za a kawo mana akan daban. Haka waɗannan shaidanu sun ji kunya, sun ga yadda mai girma gwamna ya ɗauki Hisba da yadda ya mutunta mu, ya darashta mu, ya kimanta mu, ya kimanta malamanmu. Kuma wannan abu ba nawa ba ne, ba naku ba ne, na Allah ne da manzansa. Ba abin da aka yi min ni, ba kuma wani abu da ya shafe ni ni a ƙashin kaina. So nake kare mutuncin ku 'yan Hisba. Saboda haka mai girma gwamna ya amince da matakai guda biyar da muka ɗauka, za mu rubuta masa, kuma ya ce mu kai masa kai tsaye. Na farko, yau shekara 20 ana biyan ɗan Hisba 10,000. San da wannan ba. Duk abin da ake saye da shi 10,000 bayan shekara 20 ya koma 100,000. Amma ɗan Hisba bai taɓa cewa albashinsa ya yi kaɗan. Wanda suke aiki a hedikwata 15,000 ake ba su. Mu muka tausaya ma muka ce a rage musu kwana 2 na zuwa aiki. Uniform ɗin da kuke gani a cikin 'yan Hisba za ku gan shi kala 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 kala. Mafi yawa wanda suka ɗinka da kuɗin su. Ɗan Hisba in uniform ɗinsa ya yage ko ya koɗe baya jira gwamnati ta bashi. Sai ya ɗinka da kuɗinsa saboda yana son aiki. Abu na uku, ana ta koran 'yan Hisba da sunan siyasa. To gwamna ya ce a daina koran kowa. Da haka da yau kada wani ya ƙara yo mana list daga local government ya ce zai kori 'yan Hisba. Gwamna ya ce ya yafe muku, ko kun zaɓe shi ko ba ku zaɓe shi ba, ku ci gaba da aiki. Sannan abu na huɗu, makaranta domin koyar da aikin Hisba aikace. Hisba Training School. Ga su wannan majalisa dukkansu manyan malamai ne na jami'a. Sun alkawari za su rubuta mana curriculum da za a dinga yin diploma da NCE da certificate har digirin digirgir za a yi a Hisba. Masu research daga ƙasashe da Za su dinga zuwa suna yin research akan Hisba. To yanzu sun samu makarantar da za ta dinga koyar da lamuran Hisba. Wannan kurakurai da kuke gani duk zai wuce. Kuma 'yan Hisba masoyan Allah ne, masoyan manzan Allah ne, masoyan gwamna ne. Sannan kayan aiki, da girma gwamna mana alkawari za a kawo kayan aiki, motoci, kuma kun ga an fara ma. Duk wanda ya kalli nan, kallin can ka gani, za ka ga motoci ga sunan suna aiki. Ofisoshi ne za a yi guda 40. Nan baya da kuke gani katon masallaci ne wanda Aliko Oil yake yi don hukumar Hisba. Saboda haka wannan abun farin ciki ne. Muna godiya gare ku duka, muna godiya ga duka al'ummar musulmi, tun daga sarkin musulmi wanda ya buga min waya, ya buga wa gwamna, ya buga min waya, ya buga wa gwamna. Muna masa godiya. Muna godiya ga manyan malamai wanda suka taso da waɗanda suka yi waya. Muna godiya ga manyan 'yan kasuwa, attajirai, musamman ma wato Alhaji Tahir Mangal wanda ya ce har zazzaɓi yayi. Muna godiya ga wato manyan jami'an sojoji, 'yan sanda da SS da suka ba da rahoto cewa aikin Hisba ya kawo ƙarancin laifuffuka iri-iri a jihar Kano. Wasu lokutan sai a yi sati 2, 3 ba a samu wani babban laifi ba, saboda inda mafakar manyan laifin suke, hukumar Hisba ta je ta tare gurin. Iyaye da yawa suna wa Hisba godiya, 'ya'yansu sun koma gida. Ƙananan yara da ake ɓata su, masu tallan gyaɗa, masu tallan gujiya, masu yawo akan titi, marasa imani suna amfani da wannan suna mai da su karuwai. Wannan su ma Allah ya mana maganin su. Muna godiya ga Profesa Ibrahim Makari wanda musamman ya taso ya mun waya ya ce, "Malam, dan Allah kai haƙuri." Na ce na haƙuri. Ya ce sai na zo da kafata. Profesa Isa Ali Pantami zuwa ya samu jagora Kwankwaso ya gaya masa cewa kaffa a bari wannan abin ya ɓaci, don ba iya na Kano ba ne. Sauran manyan malamai da duk kun ji sautin su, kun ji muryar su, Sheikh Sani Yahaya Jingir, Sheikh Bala Lau, Sheikh Abin Abdallah Gadon Kaya, shi ya fi kowa ma damuwa a cikin wannan abu. Da Sheikh Bello Yabo wanda shi ta ma a cakumo wani kawai a taho da ni, kan ma a jira wani abu. Muna godiya ga jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wanda abin ya dame shi, da kansa ya bugo min waya. Muna godiya ga SSG wanda ya tashi musamman ya je har gidana ya ce mai girma gwamna ya turo shi. Kuma muna godiya ga sifika wanda dama muna taro da su abin ya faru suka katse taron, ya taso musamman ya wakilci duk 'yan majalisar jihar Kano, ya zo ya ce ya zo da sunan duk 'yan majalisa kaf ga baki ɗayansu, sun yarda cewa dan Allah ya haƙuri a daidaita wannan lamarin. Muna godiya ga 'yan wato su majalisa ƙarƙashin jagorancin sifika. Sannan muna godiya ga dukkan al'umma musulmi baki ɗaya. Yanzu muka ƙara gane ashe wannan aikin ba iya na Kano ba ne, ba iya na Najeriya ba ne, duk na duniya ne. Kowa yana farin ciki da wannan aikin na Hisba. Da haka ɓangare biyu da muka buɗe yanzu, Operation Kauda Baɗala yana nan an ƙara masa ƙarfi. Mai girma gwamna ya ce zai ba da motoci. Ana kawo motocin nan za a rubuta Operation Kauda Baɗala lamba 1, lamba 3, lamba 4. Sannan Taya Ni Mu Gyara na Dr. Hadiza. Dr. Hadiza ta fito da wani program, kuma mai girma deputy gwamna ya je da kansa ya ga yadda aka tara 'yan mata ana musu kwasa-kwasai. Har an ba mu shawara duk makarantun da suke na boarding na mata da na maza a je a buɗe reshen Hisba a ciki, ana musu wa'azi, ana karantarwa. Sannan hukumar Hisba ta buga littattafai na tarbiyya da koyarwa, a buɗe santoci na koyar da aure da koyar da tarbiyya. Wani ma yana cewa inda zai yi mai girma gwamna ya dawo da cibiyar Kiru ta dawo ƙarƙashin hukumar Hisba. Wannan ma za mu rubuta a matsayin shawara. Da haka a ƙarshe dai muna gode mai girma gwamna, domin da ya ɗauki shawarar waɗannan da ba a zo wannan gurin ba. Da haka muna roƙon Allah ya Abba Kabiru Yusuf albarka, ya tabbatar masa da gwamnatinsa, ya sa masa albarka a ciki, ya kare shi daga sharrin makiya. Allah ya masa muwafaka, duk aikin da zai zama dan ci gaban Kano ne, dan ci gaban musulunci. Allah ya ƙara wa waɗanda suke tare da shi, Allah ya ƙara masa mashawarta na ƙwarai, Allah kuma ya masa albarka a gwamnatinsa. Muna godiya kuma ga dukkan 'yan Hisba, ku ci gaba da aikin ku dare da rana. Allah ya ɗaukaka musulunci, Allah ya ɗaukaka musulmi.
Wassalamu. 'Yan jarida da suka zo daga ko'ina, muna musu godiya, sun ba mu haɗin kai sosai, sun yaɗa wannan abu a tsakanin jiya da yau. Dukkan wani fitintunu jiya Allah ya wanke su, Allah ya wanke waɗannan fitintunu. Domin abin da muka fahimta, wasu sun samu ƙofa su shigo da fitina. In ba haka ba, ya za ka je ka buga fasta Malam Daurawa ce wai 2027? Me ya haɗa Malam Daurawa da 2027? Wani ma wai har waƙa yayi wai "Malam zo ka cece mu." Duk kai da ka ji wannan kasan fitina ce. Me ya haɗa malam da harka wannan? Malam baya sha'awar siyasa, malam baya sha'awar takara. Ba abin da malam yake sha'awa a duniya irin ya zama a Hisba. Ba abin, ko ina Hisba ko ba na Hisba, fata na Hisba ta ci gaba, dan na san amfanin Hisba tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake yin Hisba har zuwa yau. Na san tasirinta da amfanin da za ta wajen tarbiyyar 'ya'yanmu. Saboda haka ba mu da ra'ayin siyasa, ba mu da ra'ayin shiga siyasa, ba mu da ra'ayin takara, ba mu da wannan ra'ayin kwata-kwata, ba layin mu ba ne. Mun gode wa Allah da ya mu almajirai, ko muna roƙo ya raya mu almajirai nan kuma ya karɓar mu a hanyar almajirci. Saboda haka duk ɗan siyasa su kwantar da hankalinsu, ba mu da wannan. Kuma duk wanda ya wannan, in ƙauna ce ko soyayya ce, ya je ya yi ta inda ya kamata. Amma mu a bar mu almajiranmu ci gaba da faɗakar da al'umma da kira a komawa Allah da manzansa, a komawa musulunci. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Wannan kuma abu da aka yi, Allah ya sa ya zama alheri ga gwamnatin jihar Kano da gwamnan jihar Kano da al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya baki ɗaya. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Allah kuma ya bamu rayuwa mai kyau. Allah ya sa mu yi rayuwa mai kyau, mu yi ƙarshe mai kyau. Allah ya bamu makoma mai kyau.
Allah ƙara lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم، قل موتوا بغيظكم، قل موتوا بغيظكم، إن الله عليم بذات الصدور.
Masu aikata baɗala, an ba ku muhula na sati 2. Hisba ta tanadi fom, sunansa "Na Tuba Na Daina". Duk wanda yake so Allah ya jarabce shi da fadawa cikin wata fitina, yake son ya tuba, a kaiwa mai girma gwamna ya taimaka masa da jari, ya taimaka masa da sana'a, wanda zai koma makaranta a mai da shi makaranta. Mun buɗe wannan ƙofa har zuwa mako 2. Hisba ba za ta kama kowa ba a mako 2n nan, amma ko ba ƙyale kowa za ta yi ba fa. Yawwa. Saboda haka kar ku ce an ba ku dama ku cashe. Wannan sati 2n na ba da dama ne ka zo da kanka. In ka shigo Hisba ba za a kama ka ba. Ka ce ni ne mai aikata kaza ɗin nan. Kuma abin mamaki, Ina yaron nan? Akwai yan TikTok sun siyo mota yanzu, sun rubuta mata Hisba Kau da Badala. J Town, J Town sun zo da mota, na so su iso. Su a cikin TikTok suke, za su taimaka a Hisba wajen kau da badala. Sun siyo mota, sun rubuta mata Operation Kau da Badala Hisba. Na so a ce sun ƙaraso da motar, suna hanya ko su ƙaraso da motar, ku ga cewa wannan aikin na Hisba har 'yan TikTok ɗin mafi yawansu sun yarda su taimaka mana domin a tsaftace abin da ake na ɓata tarbiyyar yara. Saboda haka Dr. Mujahid yana nan yana sa muku ido, Operation Kau da Baɗala zai ci gaba. Amma ku zo ofishinsa nan da sati 2, ka zo ka karɓi fam ka cike, ka ce na tuba na daina. Me sunanka? Me garinku? Mecece unguwarku? Wace sana'a kake? Ka yi karatu? Kana son ka tuba? Me yasa kake son ka tuba? Me kake yi a da? Wani shaye-shaye kake? Ka bari, ka tuba, shikenan. Me kake so gwamnati ta maka? Jari ko sana'a ko makaranta? In ka rubuta su, za mu tattara mu kai wa gwamna cewa ga 'ya'yanka, ranka ya daɗe. Duk waɗannan da Allah ya jarabce su, amma yanzu Allah ya shirye su sun tuba, ga sunayensu, mai girma gwamna, ga 'ya'yanka, kai ka faɗi abin da za a yi musu. Abin da za mu kenan a matakin farko. Idan wannan lokaci ya wuce, wani mutum bai kawo kansa ba, bai zo ya tuba ba, to shikenan, Operation Kau da Baɗala plus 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 plus. Wassalamu alaikum.
Mai girma babban kwamanda ya ga magana, ma kana min qalbi, abin da ya fito daga zuciya ba shi. Ya ce wannan sati 2 idan mutum ya ɗauko cutlass, mu je mu ɗauko nail cutter. Idan mutum ya ɗauko dutse, mu ɗauko kek. Amma daga nan da sati 2 ya zo, to ko ban maka kulaka ba, zabaniyan Allah za su maka. Da izinin babban kwamanda, taro ya zo ƙarshe. Insha Allah za mu kira Sheikh Ali Aliyu, wanda shi ma tsohon DCG ne a wannan gida, zai cika man da addu'a. Sannan daga wannan interview ya ƙare. Mai babban kwamanda, kwana da kwanaki duk ba ma bacci. Yan jarida a yi haƙuri, gobe idan mota ta zo sai a zo. Wannan jawabi shafi kafi wafi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hizba ba za a daina ba. Ko za a yi gaba da gaba. Yau ga mu ga kwamandanmu, Daurawa imamunmu. Zaure da kun shiga da fita, sulhunku ya yi kun kyauta. Abban mu kyauta, abban gwamnan mu Abba ya kyauta, ya karɓi sulhu an huta. Ya ce aje a fafata, Hizba ba za a daina ba. Mu yi salatu na salatu. Allah musalla ala. Ya Allah.